Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Hausa Cinema TV. Za mu kasance tare da babban malami kuma bako a wannan gida tamu, tasha mai albarka. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Malam, wace ce mata aure? Ma'ana wacce ta dace a aura?
To, da farko farawa dai, mata aure wata siffa take da ita wacce da an kalli wannan siffar tata, to an tabbatar wannan mata ita ce cancanta a aura. Wacce ida ce a aura, siffarta ita ce siffar matar aure. Wacce ta dace a aura, siffarta ita ce siffar matar aure. Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya siffanta mana ita, wanda inda za ka shiga cikin mata 1000, saboda fitowa fili da siffanta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi, wallahi a cikin mata dubun nan sai ka gane ta. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in. Ana iya auren mace, tunkahu, ana iya auren mace saboda abu huɗu. Saɓanin yadda wasu mu suke ɗauka cewa a'a, a auri mace, za a auri mace saboda huɗu. Annabi ya ce a auri mace saboda huɗu. Kar kai wa annabi ƙarya, ba ku fassara hadisin a daidai ba. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana iya auren mace saboda abu huɗu. Li jamaliha, za a yi aurenta don kyanta. In ka ce za ka aura don kyau, ba a hana ka ba. Wali maliha, saboda mai dukiya ce, an mutu an bar mata, ko ta yi sana'a ta tara dukiya, annabi ya ce za a iya aurenta. In ka ga ita ce taimaka, to ka aura. Wali hasabiha, saboda 'yar dangi ce ita, ma'ana 'yar gwamna ce, ko 'yar shugaban ƙasa ce, ko 'yar sarki ce, ko 'yar ciyaman ce, ko 'yar kansila ce. Saboda wannan darajar da take da ita za ka aure ta. To in ita kake sha'awar ka aura, to ka aura, ba a hana ba. Wali hasabiha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 'yar dangi ce ita, nasabarta mai kyau ce, tiriyan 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 tiriyan, 'yar wane ce, 'yar wane ce, 'yar wane ce. In ka bi sassalata, ma'ana hakkan Sardaunan Sokoto ta kai, a misali nake. Idan za ka iya aurenta saboda wannan kyawun nasabar, to ka aure ta. Amma inda gizo ike saƙar, wacce manzon Allah ya ce cewa i fa alaika bi zati dini, fa alaika bi zati dini, ina horanka da ka auri ma'abociyar addini. Taribat yadaka illam tafa'al. Taribat yadaka za ta iya karɓar wace irin fassara. In baka aikata abin da annabi ya ce ba, ka ce wa'ancan da na lissafa wannan zaka duba ka aura, to taribat yadaka, sai ka yi talauci. In dan kuɗinta ne, sai ta tsiyace, ko sai ubanta ya mutu in dan kuɗin ubanta ne. Dukiya ta duniya kowace iri ce ƙararriya ce, in ma mai ita ya ƙare ya batta, ko kuma ita ta ƙare kafin ya ƙare. Wannan mun sha gani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, barkatai. In dan dukiya ne, dukiya sai ta lalace. Idan dan kyau ne, inda duk ta haihuwa biyar, kuka haihuwa biyar da ita, sai kun shiga uwa ka ubanka kai da ita. Dan me? Saboda dan kyanka aure kuma babu. Idan saboda yar gwamna ce ita, ko yar sakatare ce, gwamnan jiya shine na yau, gwamnan da igo ba shi zai jibi, dole ubanta sai ya sauka. Inda da ake zuwa ofis wajensa Ana roƙonsa, haka shi ma zai riƙa shiga ofis ofis yana roƙo. In dan haka ka aura, to babu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fa alaikum bi zatid dini, fa alaika bi zatid dini. Wacce duk zaka nema, matar da za a aura, wacce ta cancanta a aura, ta zama ma'abociyar addini. Kada iya karatun bokonta da feleƙenta ya baka sha'awa. Ma'abociyar riƙon addini, 'yar nasaba, 'yar mutanen kirki, 'yar babban gida, wacce da an faɗa an ce gidan suwa, 'yar gidan suwa na ce, sai ka samu mutum 10 da sun ce ai gidan mutunci ne, ai ubanta mutumin kirki ne. Za a iya koyar da addini, za a iya koyar addini ma'ana a gidan, ko kuma ubanta mutumin kirki ne. Abinda addini ya ce shi yake. Uwarta babu wani alamun baɗala a tare da ita, ubanta ba shi da wata siga ta baɗala a tare da ita. Ka samu siffa ta mata aure wacce za ka aura. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ku nema wa ‘'ya'yayanku kyakkyawan tsatso, mahaifa inda za ka saka ɗanka, mahaifar da za ka zuba zuri'arka, to ka samu kyakkyawa. Idan ka gina akan wancan ginin da mutane suka gina akai suka ce ai ana iya yi, ka tafi ka je kai wacce ranka yake so, yar ina sha'awa, yar feleke, yar ita na kalla kawai, yar ita ake yi da ita a gari, saboda haka bari in aure ta don in biya buƙatar kaina, ba dan kafa sunnan ma'aiki ba. Ka bi mai kyau, ka bar wannan mummuna, ko da za a ce mummuna ce, to ka tafi ka je ka zuba 'ya'yanka a mummunar jaka. Babu kuma yadda za a yi a zuba ɗa a mummunar jaka sannan kuma ya fito a kyakkyawar kama. Babu inda aka taɓa shuka dawa aka girbi gero, babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal ibnu sirru abi, shi ɗa duk inda yake to sirrin mahaifinsa ne. Don haka koma baya za ka yi, ka bi fatawa irin ta ma'aiki da yake cewa fa alayka bi zatid dini, ita za ka nema, mai kunya, ‘yar masu kunya, ‘yar gidan mutunci, ko ba su da kotaro, shi ne za ka gina ka samu, za ka gina rayuwar zuri'arka, ka samu ‘ya'ya na gari, ka samu mai arzikin a ciki, ka samu mai tarin ilimin a cikinsu, ka samu wanda al'umma za su ce madalla da haihuwarsa, ba wanda za su ce Allah dare ba. Saboda haka su ma mata haka ne, inda namiji yake su ma mata haka ne, su tsaya su zaɓa wa ‘ya'yayensu kyakkyawan tsatso wanda za ta haifi ɗan da zai zo ijikanta in rahamshe ta. Muna jin medias mu da ku, muna saurare, muna kuma gani. An sha zuwa gidan rediyo ko rediyoyi a ce ga wani ya kashe uwarsa, ko ba a taɓa ji ba, ga wani ya daki ubansa, ko ba a taɓa ji ba. Da ɗan da aka gina shi ta sigar sunnar Annabi ne za a samu haka? A daman can wajen auren ubansa ne kika zaƙe kika ce ga wanda kike so. Wala Allah iyayenki ma sun ce a'a, wane ya kamata ki aura, sun miki nune, kice ke a'a wane nake so. Ta iya yiwa ma faɗa kika da iyayen kika yaƙi, suka haƙura suka ba miki, suka ɗauka suka baki wanda kike so ɗin. Daga ƙarshe kika haifi ɗan da zai doke ki. To kamar inda mu maza aka ce mu sama wa 'ya'yanmu kyakkyawan mahaifa, haka su ma mata aka umarce su su nema wa 'ya'yansu kyakkyawan tsatso, inda za su samu 'ya'ya na gari waɗanda za su ji rahama ta su. 'Yar kan hanya ba mata aure ba ce. 'Yar Facebook ba mata aure ba ce. 'Yar Twitter ba mata aure ba ce. Ya sunan ɗaya ma?
TikTok.
'Yar TikTok ba mata aure ba ce. 'Yar Instagram ba mata aure ba ce. Kada ka lissafa su a cikin matan da za ka aura ko waɗanda suka cancanta a aura. Sai dai ban ce kar ka aura ba.
Dan shi ma Annabi bai ce kar ka aura ba. Allahumma za ta iya yiwuwa wata medias ɗin ita ce sanadin haɗuwar, amma ta kirki ce. Dan ana yi, ni da kaina da nake wannan magana ina da followers, amma 99 cikin 100 mu'amalar addini suke tambaya ta. In ba ta nan ɗin ba kenan ba za a haɗu ba. To sai inda aka bi mummuna, da zarar kaga mai saka siffofin jikinta, mai saka tsiraici, mai yin miyagun kalmomi, wanda za ta zo ta tsaya da wani ta riƙa tinka tiƙarawa a cikin TikTok, to ba mata aure ba ce. Saboda haka mata aure siffa take da ita, na ba da irin siffarta, ba kuma ni ne na faɗa ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ya faɗa. Namijin aure na ba da irin siffarsa, ba kuma ni ne na faɗa ba. Akan wannan tsarin shi ma taƙaita akai. Ba iyaka abin da zan faɗa ba kenan, amma idan aka je wajen malamai to za a ji ƙarin bayani kan abin da na faɗa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To jama'a, barkanmu da sake kasancewa da muka yi a cikin wannan tasha mai albarka. Muna ƙara tunasar da ku cewa ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Cinema TV, domin ta yadda za mu ringa kawo muku abubuwan da suka shige muku duhu a addinance. Mun gode. Assalam.